Sama da 'yan cirani 1,100 ne ƙasar Nijar ta maida zuwa ƙasarsu ta asali, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. A ranar jiya ne dai muka samu wani faifan bidiyo wanda yake nuna motocin ƙasar Nijar na kamfanin Rumbo ɗauke da sama da 'yan cirani 1,100 sun shiga babban birnin Kano domin mayar da al'ummar ƙasar Najeriya wanda suke biyowa da cikin ƙasar Nijar zuwa ƙasashen waje. Wayannan al'umma ana dawo da su ne daga ƙasashen waje a maido su jihar Agadez a aje. Ƙasar Nijar tana tallafa ma wa'innan mutanen domin ɗaukan nauyin motoci da abincinsu har zuwa magani domin mayar da su ƙasashensu na asali. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan yayin isowarsu ne a cikin jihar Kano a ranar jiya, kamar yadda muka samu wannan bidiyon daga tabbacin da lallai wannan al'amari ya faru. Sama da 'yan cirani 1,100 ne suka isa babban birnin Kano, inda kuma sun samu kyakkyawan tarbe daga hukumomin na jihar Najeriya, inda a yanzu haka ana ci gaba da karɓar su, inda aka tabbatar da za a tantance su kuma za a mayar da kowa wurin iyalansa.
Tuni dai wani babban
Gidan jarida da ke jihar Kano ya yi wani rubutu akan waɗannan mutanen da suka isa babban birnin Kano. Amma kafin mu kai mu karanto muku wannan cikakken rahoto da ya rubuta akan wannan 'yan cirani da suka isa babban birnin Najeriya Kano, za mu so ku kalli wannan cikakken bidiyon yadda aka shiga da 'yan ciranin a cikin babban birnin Kano. Ga dai bidiyon nan, sannan mu zo kuma mu karanta abin da ke faruwa dangane da waɗannan al'umma.
Yasa nema ne suke ɗaukar su.
A cewar gidan wani jarida da ke ƙasar Najeriya a birnin Kano, fiye da 'yan cirani 'yan ƙasar Najeriya 1,100 ne suka isa babban birnin Kano wanda suka fito daga jihar Agadez da ke jamhuriyar Nijar a ranar Juma'a. Kamar yadda hukumar kula da shiga da fice ta ƙasar Najeriya mai suna Nigeria Immigration Service ta bayyana a ranar jiya. A cewar hukumar, jami'ai daga hukumomin tarayya, jihohi daban-daban da ƙasar Najeriya suna wurin domin yin rajista da kuma ba da shawara da tallafi da waɗanga mutane da aka dawo da su daga ƙasashen waje, da kuma duba halin da mutanen nan suke ciki da duba lafiyoyinsu kafin a miƙa su ga iyalansu su ci gaba da rayuwa cikin al'ummominsu na yankunansu. Ana sa ran cewa za a ci gaba da gudanar da bincike, kuma idan aka kammala za a ba waɗannan mutanen tallafi domin su ci gaba da samun jarin gudanar da kasuwancinsu ba sai sun sake fita ba, kamar yadda jaridar ta wallafa a wani shafin nata a ranar jiya. Kwamandan horar da ma'aikatan ma'aikatar shige da fice ta ƙasar Najeriya, Anthony Okome, wanda ya bayyana cikakken bayani tare da wallafa bidiyon isowar waɗannan mutanen da kuma shigowarsu jihar Kano, ya yi cikakken bayanin cewa za su ci gaba da bincike da kuma tabbatar da cewa waɗannan mutanen daga waɗanne jihohi suka fito kuma daga waɗanne ƙasashe suka fito. Za a ci gaba da bincike kafin a sallama waɗannan mutanen a zuwa iyalansu. Za a tabbatar da cewa menene ya fidda su daga cikin ƙasar kuma menene suke buƙata. Don haka za a tallafa musu da abubuwa wanda za su ci gaba da rayuwarsu a cikin al'umma ba tare da sun sake fita zuwa ƙasashen waje ba, tafiyar da take sa mutane da dama suna rasa rayukansu a cikin Sahara. Wannan babban mataki ne wanda ya ce Najeriya za ta ci gaba da ɗauka domin ganin ta rage fita daga ƙasar, domin ganin ta samar ma matasa aikin yi, kamar yadda kwamandan ya jaddada wa manema labarai a ranar jiya.
Kwamandan ya ci gaba da cewa bayan an kammala bincike an gama tantancewa, za a tura su cibiyar ƙasa da ƙasa ta wucin gadi domin tantance su da kuma ba su tallafi da kuma tabbatar da cewa sun amfana da tallafin da za a ba su kafin a ida binciken lafiyoyinsu a ci gaba da miƙa su a wajen iyalan nasu.
Wato tun daga babban birnin Yamai a nan kasuwar Tondobiya, inda take da tazarar kilomita 10. Yau ne kasuwar Tondobiya take ci a kowace ranar Alhamishi. Kuma inda mun ka zo domin mu ji ta bakin 'yan kasuwa, musamman ma waɗanda suke kawowa sari daga ƙauyuka na kusan babban birnin Yamai. Gari daban-daban, ƙauyuka daban-daban sukan zo su halarci wannan kasuwa da take ci a rana irin ta yau, cewa da Alhamishi. Kuma wannan kasuwa a Tondobiya take, kasuwa ce wadda take da tattare da tarihi, kasuwa ce wadda take tun da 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 a dauri, kuma ba su yada wannan tarihi ba. Kuma tazarar kilomita wato 10 daga babban birnin Yamai zuwa a nan wato Tondobiya. Wannan kasuwa ta Tondobiya ta haɗa da iri daban-daban. Akwai iri daban-daban, garuruwa, ƙananan garuruwa, ƙauyuka daban-daban sukan zo su zo su ci wannan kasuwa. Kuma za a samu kayan da ake so, musamman ma wajen ɓangaren abinci, wato za a same su a farashi mai rahusa. Muna son wato 'yan ƙasa da al'umman duniya duka gaba ɗaya su duba su gani irin ci gaban da aka samu a ƙarƙashin jagorancin tahiyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban General Abdurrahman Tchiani. Ya kawo gudunmuwarsa a wannan riƙon liddai da ya yi da Allah ya nuna masa wato wannan tahiya, wannan milki nashi, inda 'yan ƙasa ga sunan dafifi an cika kasuwa cunkoso, wato an kawo abubuwa iri-iri wajen hatsi, masara, dawa, masha Allah, ga sunan da albasa da miyar kuɓewa, ingano ga tilafoi. Akwai abubuwa da dama dai ga sunan tsohi kakanninmu, iyayenmu tun daga ƙananan ƙauyuka na kusa da babban birnin Yamai har daga nesa ma, ga sunan sun zo sun yi baje kolin su na irin kowa da irin abin da ya kawo don ya saida kuma don ya kawo sauƙi a cikin ƙasarsa ta jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu sau da ƙafa, insha Allah ku ji abin da waɗanda suka zo sayayya, suka zo cin kasuwar, abin da za su gaya muku da ci gaban da aka samu a cikin ƙasa a wannan tahiya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban General Abdurrahman Tchiani, da su ma tsohin iyayenmu, kakanninmu maza da mata da suka kawo kayayyakinsu domin su saida, ɗan ƙasa ya yi amfani, domin ci gaba ne da ɗan ƙasa ya samu abu da farashi mai rahusa, mai sauƙi. Insha Allah za ku ji bakunan iyayenmu da wato kakanninmu, su ma irin gudunmuwar da za su kawowa a cikin wannan cin kasuwa ta ranar Alhamishi ta Tondobiya. Ku biyo mu sau da ƙafa ku gani.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Sunana Buni Haruna. Ita miyar kuka, ita bana a nan ba a same ta ba yanda ake so. Abu ko kaya in dai ba garin ku ba ne kake abun nan shi, in dai a nesa ne lalle ba ka abun ga sauƙi dai kaɗan ne. Tiya yanzu dala 60 ne. Buhu ya kai har jika 15 na miyar kuka. Gujiya daga Burkina ne muke ɗaukan shi. Bana ya kai jika 15. A tiya dala yanzu dai nan 120 ne nake sayar da abun ga. Cikin buhu wata rana ka samu tiya 30, 32. To wata rana muna samun 300, wata rana jika 2. Bisa kai ga buhu. Eh, na gujiya ba. Wallahi shugaban kasa wannan tsakaninmu sai godiya da su. Tunda in ba shugaban kasa ba, babu mai hutowa waje. Wallahi tallahi, ni matar soja ne. Ba ni raina soja ko kaɗan. Inda an ga wahalan da sojawa suke ciki, wallahi daga ka gane cikin daki sai ka zub da hawaye ga mai wuta.
In ya ga bonan da soja yake gani, a wallahi shugaban kasa sai hamdallah. Tun da wanga tarkace lalle ana son su, amma inda abinci ya yi arha, ai ga shugaban kasa ne ko? To, su hatsi, su shinkafa, su masara, duka tubarkalla bismillah. Komi talaucin ka dai ka iya ka ci da gidanka. Ko kai rago ne dai, wallahi ka ci da gidanka. Kenan sai mu gode ma shugaban kasa. To mutanenmu dai abin da nake so, kar su zama ragwaye. Tun da ga mu ga ruwa, ga mu ga ruwa, ga mu ga isa, saboda Allah ya kamata maza suna bakin ƙoƙarin su, balantana maza. Maza su ne ya kamata su tashi. Su tashi, ga ruwa nan muna tare da su. Yanzu duk abin da muke zuwa ƙasashen waje muna ɗaukowa, ai noman rani ne. Kun gani ko? Kenan me yasa mu mazajenmu ba su kokarta su yi aikin ga, su yi aikin laka saboda Allah, su yi aikin gonakai? In maza sun saya nan sayin daka suna aiki, wallahi ba mu zuwa ƙasashen waje mu nemi komi. Tun da ƙasar waje walakanci ne, amma in dai kana samu abu a ƙasar ku, a wallahi sai ka ji daɗi. Shugaban kasa, Allah mishi albarka, komi a saukace ne muke samun shi. To kenan sai hamdallah tsakaninmu da shugaban kasa wallahi.
Sunana Isufu Hamidin, insha Allah. Tonka muna sai da tiya 160, 150, sannan kuma muna ƙuƙƙulla 20 20, muna sai da 350. Buhu na sayo. Abun da na sayo shi jika 30 ba biyu. Ya danganta, wani lokaci za ka samu wani buhu da ciko ƙwarai, kuma wata rana sai a hankali. Dan ma a jiya kasuwa, me take suna nan, jiya take ci. Buhun da ma na je da shi, da ƙarshe dai sai dai a hankali, amma dai an ɗan samu an saida. Ɓangaren abin tabbas akwai sauƙi, irin su shinkawa da hatsiyan duka akwai sauƙi gaskiya gwargwado insha Allah. Tunda a can baya shinkawa tana ɗan tsananin tsanani, amma yanzu alhamdulillah ya sauƙi. A matsayina ɗan kasuwa, a ɗan ƙasa kuma, misali inda muke son shugaban ƙasa ya ci gaba da ƙara gyarawa. Misali kamar ɓangaren harka abin da shahi duwan, a samu sauƙi, kaya su ƙara shigowa da sauƙi, kuma in sun zo a samu a ɗan saida da sauƙi. Sannan kuma ɓangaren noma, a samu a haɓaka noman, a samu a ɗan haɓaka shi sosai, inda ke da ɗan tangarɗa a gyara gwargwado insha Allah.
Abinci guma masara kam dawa kan haci kan shinkafa duka gaskiya akwai sauƙi, sai dai abin saye. Shi kuma wannan matsala sai hankuri, lokaci ne. Yawwa, an dai sauƙi, akwai sauƙi. Abinci, abin da aka sa gaba ci, wallahi ba abin da adda tsada. Wa gare lokacin da muke ciki yanzu babu abinci wanda adda tsada. Abinci wanda muka ci, wanda muke rayuwa da su, da haci da dawa dai ne da shinkafa da masara su muke ci nan, duk suna da sauƙi alhamdulillah. Abin saye dai ne sai hankuri, kuma muna iya samu kaɗan kaɗan. Sai haci 120. Kasuwa, a to mu da can na muka zo nan cin kasuwa na muka to. Nan ma 120 dai ne. Masara dala 100.
Sunana Hajiya Sahiya. Allah, farashin raguna ba ɗaya ba da na shekarun farko. Farashi akwai tsada gaskiya. Yanzu dai ga mu nan mu ma za mu sai dai, yanzu da kyal na samu dai zan sai. Wallahi. Oh, na zo dai sayan na 80 amma ban samu ba, yanzu na 100 000 dai ne zan sai. An tuka kai rayuwar ce dai sai a hankali, amma bana kai bisashe sun yi kuɗi. To shugabanni dai gaskiya su yi magana dai a rarrage kuɗaɗe don talaka su samu su sai. Shi dai ne muke buƙata.
Sunana Muktar na sunana. Gaskiya bana abin ga awaki sun yi tsada sosai ma, ba ma kaɗan ba wallahi gaskiya. Paske tun da zuna muke wurin cikin kasuwan ga, duk wanda mun ka tambaya a ce an tambaye shi kaza, an tambaye shi kaza, kaza. Kuma alors que yanzu mutane ba moyen gare su wanda suna iya saya abin ga. Gaskiya gwamnati su diba abin da zai yi, su diba su da mutanen nan a gyara tsakanin abin gan nan. Mai gaskiya, cette année nan, harkar nan.